Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga malam da addu'an Allah ya karɓi abin da aka tattauna a kai. Na malam ya ƙara, ya yi ƙoƙari, an ƙara masa minti 5 saboda muhimmancin wannan darasin. A lokaci ya yi nisa, ma da haka zan ɗan ɗauki kalma ɗaya ko biyu in yi magana da duk na san in yi ɗan ta'aliki akan abin malaki. Watan la ilaha illallah ita ce asasi ko tushe na addini. Kalma ta tauhidi. Masalla ya shekara 23 ko yana yaɗa addini, an yi 13 a Maka. Ba a komi sai gabatar da la ilaha illallah. A kullum nikan ce da gwamnati za ta yi ƙoƙari domin ba ƙasar da ake girmama malamai kamar Najeriya. Ita ce malamai musulmai za ka samu duk wani musulmi a Najeriya in dai babban yana da malami. Yana da malamin da yake jin maganarsa. Haka kuma duk wani Kirista yana da pastor inda ke magana da shi. Yana ganin a maimakon ba da kuɗin da ake yi, I'm sorry ina abin nan, wurin ICPC da EFCC da me, a gina mutane su san la ilaha illallah. Domin in ka san la ilaha illallah to baka da matsala, baka neman ɗan sanda, baka neman alƙali, domin inda haka kana da isani, kuma al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Matsalar mu shine ba a san la ilaha illallah. Shi yasa za ka ga iyayenmu ko in ce kakanninmu ba su yi dogon karatu ba. Dan ka bisa dauna ba ne dogon karatu ba a bokonce ko abin nan. Eh, amma saboda sun san la ilaha illallah kayan su aiki, sai suka yi aikin da la ilaha illallah, sai suka tsira. Ina da ogana ya yi ta, Allah ya ƙara masa lafiya. Ya ce lokacin Buhari, lokacin Babangida, ya yi aiki son shekara 20 a Bila. Sai lokacin da aka fita. Ce wani ya aika su da mota cike da kaya a Kaduna, kai ma wani babban mutum, ya aike su Kaduna. Ya ce da suka je cike da mota irin Dyna ɗin nan, da shinkafa da me aka kira shi, ya ce da ya je a ofis ɗinsa ba, a falonsa ba iya zama kujera. Da kuɗi masu tsawa aka sallamo shi, yana zuwa aka shiga shi da sai ya kama zagin su, ce ni na yi aiki ban zalunci wani, sai za ku cin zalunci, ya zage su, ya kore su kayan. Mu ɗauki wannan isar da malai kawo ta Ahmad bin Miskin. Ka ɗauke shi a matsayin shi a matsayinsa ne shi kaɗai. To ka dibi manyanmu. Duk hawayen da ya fito saboda farin ciki wurin bauta Allah, wace wannan hawayen da shi za a ƙone wuta. Ka ɗauki daga kansila zuwa shugaban ƙasa. Mu ɗauka a gononinmu. An ba ka gona shekara 4, yanzu kana Abuja, mutum nawa ne yanzu suke baƙin ciki ba sa iya kwana gidansu saboda yunwa da talauci? Amma kuɗin su kake ci, kana nan Abuja ba ruwanka. Kuma ka ce la ilaha illallah. Ba zan yi dogon magana, amma aka ɗauka dibi wannan tsifa, inna fi zalika la ibratan. Ai da Allah ya ba mu ya ce ma kana hadisin yuftara walakin tasdiqal ladhi bayna yadayhi. Wallahi mafi yawan malamanmu da masu kuɗin saboda sun kalmar la ilaha shi muke cikin matsala. Ka ga masallaci ana rikici tsakanin liman da ladan ko da ƴan kwamiti da saboda kawai in an kawo kuɗi. Shi sa dole a yi darasin la ilaha, idan la ilaha ta kama baka jin tsoron kowa, wala sai Allah. Ai Allah ya gwada mana yawan hawan jini da hura-huran da muke da shi yanzu. Allah wallahi ba tsuwa ba ne, stress. Zaka sai mota, zaka yi ne, amma kuma kace Allahumma la mani'a lima a'adaita wala mu'diya lima mana'ta wala yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Ka san ta ba faɗi ba ne ga baki. Ka rarota. Wallahi kafin ka zo duniya duk abin da zaka yi Allah ya rubuta maka. Kuma babu wanda ke hana ka shi. Me yasa muke rowa? Saboda musu la ilaha illallah. Sai zaka ga malaman tauhidi, na faɗa su asuba. Malaman tauhidi ba sa rowa.
Akwai wannan faɗa, akwai malamin mu, wallahi ba da wani lokaci muka je ba abincin gidansa ma sai da ƙi ake samu, amma in mun je karatu yana nan, yana wani ƙauye, in dai akwai abinci sai an fito, duk wanda ya wurin ya karatu ya ci abinci, duk wannan maka sai an ci abinci. Man kana lillahi talafu kana ala Allah khalaf. Don haka akwai buƙatar mu dasa na tauhidi, domin dama Allah ya riga ya rubuta. Na faɗa ta yi Abubakar Gumi ne wannan bari, amma in ka samu tauhidi baka da matsala ko za ka iya magana. Ina da ogana, ina faɗi shi kowa sani. Wallahi lokacin da shi ba akwai ma mutumin da ana faɗin sa ya kawo miliyan 50, ya shekara 10 yanzu, miliyan 50 ya kawo ya bashi, ce ka je, saboda ana bashi mutumin yana mutumin ƙurai ne, ce ka je ka ba wani miliyan 10, ka ba wani miliyan 10, ka ba wani miliyan 10 na baka, ka ba wanda ka dama. Ya je ya ba mutanen duk inda ya kai sai da aka yi documenting. Miliyan 10 da ba sa ko ba kai gidansa ba. Ya ce a ba makaranta kaza, a ba wani kaza, aka kawo mutum ya ce ya kana har yanzu akwai mutum, akwai sabbai. To me zai sa kana malami a ce man ana faɗa tsakanin malami da malami? Kan me? Ni kan me? Me zai sa ganin wallahi wani baya iya, saboda ba wani baya iya hana ka cin arzikinka. Na faɗa safe, bera yana nan Abuja, idan akwai gyaɗan da zai ci a Sokoto, wani zai zo wurin zai wuce sai ce ke mai gyaɗa kawo, ya ɗauki gyaɗan ya ci ya saya, yana ko bacci ya kama shi ko kuma ya aji gyaɗan, sai ya zo gareji ya zadda ɓeran ya zo ya ci. Me yasa ta kan wallahi duk matsalar mu saboda mu san la ilaha illallah. Ko akwai shi amma to mu santa akwai sharadi. Me sharadi na ɗaukan aiki a musulunci? Sharadi nawa ne a ɗaukan aiki? Sharadi nawa ne? Eh? Mun za mun sharadi nawa ne ake ɗaukan aiki a musulunci? Da eh? Biyu. Da me da me? A'a, alƙawari ba alƙawari. Eh, yawa, sai me? Yawa. Al-ikhlas wal mutaba'a. Ka yi aiki don Allah, don neman Allah, kuma ka yi da Allah ce. Ai an kawo maganan Ahmad bin Miskin. Ka je kanta, kaga shi yana kan me? Al-ikhlas. Shehu Dan Fodiyo a cikin littafin Nurul Albab ya kawo al-mutaba. A rubuce Nurul Albab. Yace wani malami ne kullum in ya zo yi subhanallahi subhanallahi ɗari ɗari yake yi. San ko haka ba? Shi nawa ake ai? Amma shi ɗari ɗari yake ake. Sai shi ma da Allah ya yi masa. Wannan yana cikin Nurul Albab, ka je karanta, ba tatsuniya ba ne. Yace da Allah ya masa fatahi sai ya ga, sai ya bacci, sai ya ga an yi tashin alƙiyama. Sai ga ana ba mu aka ce na masu aka suka zo. Sai ana ba su. Aka ba kowa shi ga tsaye. Ya to shi fa. Sai mala'iku sai kai nawa kake yi? Ce ɗari, ce wace kai 100. Ke wani 30 sai ni ɗari ɗari ke. Yace wato ya ce kai 100. Wa ce kai 100? Sai farka. Dole sai ka yi ilimi kuma ka yi aiki don Allah da neman da Allah. Za ka tauhidi shine abin da zai gyara al'umma. Idan ba tauhidi, za ka ga mutane sai ka yi mamaki. Ana ban ya za a yi a baka kuɗin al'umma suna baƙan yunwa ka ɗibi kuma da kai su umara kai su haji ba kuɗinka ba, kuma kai kana tauhidi. So akwai buƙata a yi mu sake resign ɗin rayuwarmu. Yanzu halin ake shi na bala'i. Ina magana wani ya zo gida, mutane ba su kwana gidansu. Wallahi duk wanda ya je kawai sai ga mutum wallahi ya tsohe. Duk wani mutum tsoha ko ko ina saboda bakar talauci, wahala. Amma ɗan majalisa, gononi, akwai gona ko bai taɓa wata a garin su ba. Kuma in ya ce Allah akbar zai ce Allah, me Allah akbar da shi? Haƙƙin Allah yana sauƙi, an gina shi kan musama, amma haƙƙin adam wallahi ko me kai sai ka biya su. Don haka gida ma ce ba wai zai ce Allah, duk wanda shiga la ilaha illallah amma ya santa, ya santa kuma ya yi aiki da ita, kuma aiki yana sanar shi. Don haka akwai buƙatar mu yi dirasan la ilaha illallah. Da sahabbai suka sa suka buƙata saboda sun santa suke ce. Don haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba daga garabasa, ba haka ba ne. Akwai kaidi. Da haka roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ban samu halarta ba, amma na san akwai abokan mu da suka halarci wannan abin nan, kuma insha Allah za mu ƙoƙari lokaci lokaci mu ga malam muna gaito da shi, muna gaito shi yana da ko alhamdulillah akwai ɗan uwa malam Ismail Abdullah Ya sa wani littafin ana karantawa a kowane sati a wannan masallacin, kuma an fara. Don haka wannan masallaci, kamar yadda ake faɗa, Allah ya mana albarka. Muna da abu gashi aka ce ga abu na akan ma ba ma ɗauka. Kullum sai duk kwana 2 sai ya zo ya karatu, tun an fara na haul ana yi. Amma mutane ba sa zuwa, kuma an ce Allah ma aljanna ya ce amin. Amma an ba kai karatu aka ce Allah baka minista, ba za ka ce amin ba, ko kai karatu. Yanzu kai ka ce Allah baka minista, ka san ba ce amin ba yanzu. To ai ba asbab ba, Allah na iya mini minista, amma dai ka san dai yanzu ba siyasa ba ko kuma sai kai siyasa. Za ka ga aljanna baka shiga aljanna sai ka aiki da aljanna. Kuma Allah ya saka wa malam da alheri. Mun ci lokaci kare, za mu ansa tambaya ɗaya wadda ke amma a dan Allah. Don ko an yi karatun bai dan Allah, Allah baya so. Duk abin da zaka yi sai dan Allah. Shi yasa kamar malam ce komai aikin da kai in kai fa asraka bihi ma igari taratu, duk wanda ya aiki yayi don Allah, sa kamar faɗa kana kaza kaza, malam suna son gani akwai tashin riya, amma kana faɗa don ka ci da mutane. A ƙarshe kamar yadda malai ina mutane masu arziki su yi sanya nasu jari a wannan tafiyar da ake yi, domin idan mata Adamu ko in kada amali illa min salatin, ciki akwai sadakar jariya, a sanya a taimaka, domin shine abin zaka ci riba. Mallam Amin Dora yake ce mutane yanzu ƴaƴansu ba sa masa sadaka. Za ka yi wa kanka tun kana da abin nan, kana da rai. Ba su ƙwace ce kowa ka gani wuta, akan kallon da kanka nan sai kai ba su ƙwace. To Allah ya wuce mana. Ba na yi ba ne don in zargi wani ko in zargi ni ma ina ciki. Ni ma ina ciki. Albashin da ake ba mu da kuɗin talakawa ne, kuma muna ganin kamar abin nan, mu ma duk za mu je mu bayani gaban Allah. Ai akwai masu ɗaukan za su je wai kaga an ba mutum kuɗi ya je training, wai sai ya je umra. Kan ba kuɗi ka je kai training, ka je Ghana, wai ka je kai umra ka zuwa training. Kana ganin umra, wallahi Allah ba zai ɗauki umra ba. Kuma in ya ɗauka zaka je mutane talakawa an ba su kuɗi ka je kai training, ka zo ka kai aiki a office, ka je kai umra, wai ka je kai umra, ka nemi kuɗin ka je kai umra. In ka shekara 1000 a duniya baka da kuɗi, Allah bai ce ka je haji ba, kamar Allah ne ba. Allah ya sa mu cika da kyau imani. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A gurguje akwai sanarwa kafin mu kira ɗaya cikin limamanmu ya yi masan wannan makaranta, Malam Ja'far Ibrahim Nasidi, ya kusa domin an gama sanarwa za yi mana addu'a. Kafin sai ka sanarwa.
Alhamdulillah. Akwai sanarwa ta takardar da malam ya raba, akwai wanda sun dan tambaya sun ga ban ba su ba. Wato takardar ba ta da yawa. Yawa, in za a bayar ina jin ba za ta ba mutum 20 ba. So za a buga. Za a buga insha Allah ta'ala, za a ba wa Abdulrahman. Kuma da wanda yake da niyyar samun lada na sadakatar jariya, shi ma yana iya zuwa ya karɓa ya buga a raba. Na farko kenan. Na biyu, akwai ba kowace za a bayar ba a karɓa kalla, akwai inda aka samu mistake na printing, dan ina bin malam yana karatu din. So ban sani ba ta hannun ciyama ko akwai wanda ya zo ya karɓa, to ya duba ko ya dawo min da ita. Yawa, akwai wasu ayoyi guda biyu wajen wasa zata ɗin nan da aka yi magana akan post ayoyi da malam da ya ja second page ga ta nan wannan. To wannan shine kawai. Ga shi nan wasa bata. Daga nan kullum masu wallahi wasa bata zalika lillahi wahda.
Kama qala
To da haka na bi takaddun a hankali ana karatun. So dalilin da yasa ban bayar ba, kar wani ya ga ko an hana shi ne, ka san mutane. So dalili kenan, amma wanda aka ta nuna insha Allah za a buga, inda mai yin sadakatul jariya yana iya zuwa ya karɓa ya buga, za a nemi Malam Abdulrahman. Allah subhanahu wataala ya saka malam da alkhairi, ya saka ɗaya malam ɗin da alkhairi. Lalle mun ɗau ilimi kuma jiki ya sanyi, kowa ya sani maganar ikilasin niyyan nan ta bugi duk wanda ya san me ake kira da ikilasin niyya, ta bugi kowa. Allah ya sa mu dace, Allah ya kyautata niyoyinmu baki ɗaya, ya karɓi ayyukanmu.
To, don Allah muna ba da haƙuri, an lokaci fiye da aka abin da aka samu, abin da an ɗauki lokaci fiye da aka yi niyya, dan Allah dan Allah ai haƙuri. Ina ƙara magana, ina ƙara ba da haƙuri. Wallahi ba na yi wannan magana don in yi wa kowa abin da mani, amma ni ma kai na shi, amma don mu tsaya mu san halin da 'yan uwa suke ciki, kuma mu san akwai amana tsakanin jama'a.
Allah ka yi mana, ka shirya mu shugabannin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Malam, bismillah. Akwai masu neman addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna roƙon Allah don girmansa, don girman zatinsa, bukatunmu na alhairi Allah ka biya mana. Wannan karatu da ake yi, wannan ƙungiya take gaito jama'a, malamai suna mana, Allah ya ba su lada. Malaman kuma Allah ya ƙara musu kaifin ainihin ƙwaƙwalwa, kuma ya ƙara musu rayuwa mai tsayi, mai albarka, inda za mu samu karatu, mu samu amfana. Lallai wannan ƙungiya tana ƙoƙari sosai. Karantar da ake yi da na jama'a da ake yi shine addini. Mutane suna samu, muna ƙaruwa, muna jin abin da dace mai addini. Allah ya saka musu alheri. Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ka ba mu kwanciyar hankali a ƙasarmu. Allahumma la ja'ala illa ma ja'altahu sahala, la sahala illa ma ja'altahu sahala, anta taj'al al-hazna in shi'ta sahala. Allahumma la tad'alna fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا بعيدا إلا قربته، ولا كربا إلا نفسته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها لنا ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين، يا إله العالمين، يا مجيب السائلين. هب لنا منك رشدا وثباتا ويقينا، وبجملنا بعلم، وهدنا دنيا ودينا، وحمنا من كل سوء، وانشر الخيرات فينا يا رب العالمين. سبحان ربك بالعزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. تقبل منا.